Ya kamata mu zamo masu ba da uzuri ga junanmu, mu yarda cewa mu 'yan adam ne. Kada mu ɗauki hali irin na mutum ya zamo da shi za mu yi ta mu'amalantar junanmu. In muka yi haka ba mu yi adalci wa kawunanmu ba. Yaya ne hali na mutum? Halin mutum shine za ki masa alheri so 10 yana yabawa yana jin daɗi, amma wani ranar da kika yi kuskure so ɗaya, to wannan kuskure so ɗayan kuma sai ya zama ya rusa alheranki guda 9 da kika yi ko guda 10. Wannan halin mutum kenan. Allah baya mu. Sa'idi yake faɗa cewa al-ihsanu naw'an, ya ce kyautatawa a mu'amala kashi biyu ne. Akwai ihsanun fi ibadatil khaliq, akwai kyautatawa wajen bautawa mahalicci. Bi an ya'budu Allah ka annahu yarah, fa in lam yakun yarahu fa inna Allah yarah. Ta yadda bawa zai bautawa Allah kamar yana ganin Allah, domin in shi baya ganin Allah to Allah madaukakin sarki yana ganin sa. Wa huwa al-jiddu fil qiyam bi huquqillahi ala wajhi an-nushi wa takmili laha. Wannan shine mutum ya zamo mai ƙoƙari, mai jajircewa wajen baiwa Allah haƙoƙin da suka wajaba ya baiwa Allah din a cike kuma a kammale. Wannan shi zai taimaka sai ya zama mutum yana bautawa Allah kamar yana ganin Allah madaukakin sarki. Wannan kyautatawa ɓangare na farko kenan. Sai kyautatawa ɓangare na biyu, ya ce wa ihsanu fi huquqil khalqi, sai kuma kyautatawa a haƙoƙin bayin Allah. Akwai kyautatawa wajen kiyayewa da kulawa da haƙoƙin mahalicci, akwai kuma kulawa da kiyaye haƙoƙin su halittun. Shine ihsanu fi huquqil khalq. Wa aslul ihsanul wajib an taquma bi huquqihim alwajiba kal qiyam bi birril walidayn wa silatil arham wal insaf fi jami'il mu'amalat. Asalin idan kika dawo ɓangaren kyautatawa a ɓangaren mu'amala tsakaninki da bayin Allah, tsakaninki da halittun Allah, sai shi al-Sheikh al-Allama As-Sa'idi yake cewa shine ki yi ƙoƙari wajen kiyaye wa kowane ɗan adam haƙƙinsa. Kamar misali, a cikin mutane ba waɗanda suka kai iyaye girman haƙƙi a kanki a matakin farko, ba wanda suka kai iyayenka girman haƙƙi a kanka, to ka yi ƙoƙari wajen sauƙe haƙƙin iyaye. Wasilatul arham, ki yi ƙoƙari wajen sadar da zumuntarki. Wal insafu fi jami'il mu'amalat, idan za ki yi alaƙa da sauran mutane kuma ki zamo kina da adalci wajen mu'amala da mutane. Karki yadda shedan ya ingiza ki, ki zamo azzaluma marar adalci a zamantakewa, ko dai tsakaninki da iyaye, ko tsakaninki da abokan zama, ko tsakaninki da ƙawaye, ko tsakaninki da makwabta, ko tsakaninki da miji, ko a tsakaninki da ƴaƴan da kika haifa. Karki yadda shedan ya ɗora ki a bisa kan turba na zalunci. Ki yi ƙoƙari ya zamo kina daga cikin waɗanda suka siffantu da siffar al-insafu fil jami'il mu'amalat, kina da adalci a cikin dukkanin mu'amalarki. Ta yaya ne zaki zamo mai adalci a cikin mu'amala tsakaninki da mutane? Sai ya ce bi ita'i jami'i ma alayki min al-huquq, duk abin da suke wajibi ne na haƙƙin wani ko wata a kanki, to ki ƙoƙari ki ba wa ma'abucin haƙƙi haƙƙinsa, ki bai wa ma'abucin haƙƙi haƙƙinta. Duk abin da kika san haƙƙin wani ne ko haƙƙin wata. Kama annaka ta'khudhu malaka wafiyan, kamar yadda kuma in abu haƙƙinki ne ke kuma sai ki ƙoƙari ki bi kadin haƙƙinki, a baki haƙƙinki a kammale a cike. Ke karki yi sakaci da haƙƙinki, to amma kuma karki tawaye na wani. Jama'a muna fahimta? Karki yi sakaci da naki haƙƙin. Shari'a musulunci baya so ki yi sakaci da haƙƙinki, amma kuma ba a so ke kuma ki tawaye na wani. Kun ga in kika zamo haka to zaki zamo mai cikakkiyar adalci, mai cikakkiyar kyautatawa a zamantakewa. Mu kuma a ɗabi'ar mu a yau ba haka muke ba galibin mu. Shine haƙƙin wani ya zamo kamar abin banza ne, amma haƙƙinki ke kuma shine haƙƙi. Innal insana khuliqa halu'a, idza massahu sharru jazu'a wa idza massahu alkhairu manu'a illa almusallin. Wannan ita ce ɗabi'ar halayenmu. Idan alheri ne ya zo kowa ya ci sai a ji shiru, amma idan wani abu na sharri ne wani ya yi miki ba daidai ba, to a nan kan za ki fito ki ta ƙorafi, ki ta maganganu. To wannan mummunan ɗabi'a ne a zamantakewa.
Sannan idan kika zo ɓangaren hakkin Allah Maɗaukakin Sarki, ki tabbatar kin bashi nasa. Bayin Allah ki ba wa kowa. Ƙololuwa mun faɗa shine hakkin da ya shafi hakkin iyaye. Allah ya faɗa a cikin littafinsa cewa wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari al junub was sahibi bil janbi wa ibn sabili wa ma malakat aymanukum. Allah Maɗaukakin Sarki ya jero ma'abota haƙoƙi da suke da haƙoƙi iri daban-daban a kanmu. Ƙololuwarsu su ne iyaye. Mu kula da haƙoƙin iyaye, mu kula da haƙoƙin dangi makusanta, mu kula da haƙoƙin marayu a tsakaninmu, mu kula da haƙoƙin talakawa da suke tsakaninmu, mu kula da haƙoƙin maƙwabta na kusa da na nesa. Duka waɗannan suna daga cikin ma'abota haƙoƙi a cikinmu. Kulawa da su na daga cikin abin da ke tabbatar mana zamowa masu kyautatawa a zamantakewa. Sai abu na gaba, malamai suke cewa wa idza kana al-islamu ya in dai babba ce, to addinin Musulunci yana miki umurni da ki girmama ta. In babba ne, addinin Musulunci yana miki umurni da ki girmama shi. In dai wannan shine ɗabi'a na addinin Musulunci, girmama na gaba, to fa innal ahla wal ashara awlan nasu bihadha. To da iyalai, in an ce iyalai ana nufin family kenan, wanda ya ƙunshi uwa da uba da yayye da kanne da su wane ne da su wane ne, wal ashar da kuma surakanai waɗanda alaka ko dangantaka na surkunta ya haɗa. To ai su suka fi cancanta mu fi nuna musu girmamawa da mutuntawa sama da kowa. Kawai haka kina tafiya ki ga dattijuwa wacce ta girme ki, ko ki ga wata babba wacce ta girme ki, to addinin Musulunci na miki umarni ki girmama ta. In kin haɗu da babba wanda ya ɗarar miki, addinin Musulunci na miki umarni ki girmama shi. Kin san shi ko baki san shi ba, kin santa ko baki santa ba, kawai ta ci albarkacin wannan shekarun da ta ɗarar miki. To in haka addinin Musulunci yake, to min babu aula kuma in kin shigo cikin gida, mahaifiyarki ki girmama ta, mahaifinki ki girmama shi, yarki ki girmama ta, yayanki ki girmama shi, duk wanda aka ce yana gaba da ke ki girmama shi. Wannan shine karantarwar Musulunci. In an samu wannan, to an samu kyautatawa a zamantakewa. Manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya faɗa a cikin hadisi cewar baya tare da mu duk wanda baya girmama na gaba da shi, sannan kuma baya tare da mu duk babban da baya mutunta na ƙasa da shi. In an samu wannan aka haɗa, to sai a samu kyautatawa a zamantakewa a tsakanin iyali. Don haka ya ƴan uwa, mu sani cewa addinin Musulunci addini ne na mu'amala. Addinin Musulunci addini ne na kyautatawa a zamantakewa. Shi yasa manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya kai makura a komai na ibada, amma sai Allah ya ɗauko kyawawan ɗabi'u kaɗai sai ya masa yabo na musamman a kai, ya ce masa wa innaka la'ala khuluqin azim. Ya ce lallai kai kana bisa kan wasu kyawawan ɗabi'u managarta. Saboda ya nuna mana yadda girman kyawawan ɗabi'u da kyakkyawan mu'amala da kyautatawa a zamantakewa ya kai inda ya kai wajen daraja a wajen Allah. Sannan manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi kuma ya faɗa cewa bu'ithtu li utammima makarimal akhlaq. Ni da kuka ganin nan an aiko ni ne domin in zo in cikashe kyawawan ɗabi'u a zamantakewa. Don haka ya ƴan uwa mu sani kyawawan ɗabi'u a zamantakewa darajarsu da kimarsu ya kai inda ya kai a addinin Musulunci. Mu yi ƙoƙari mu zama masu kyautatawa a cikin dukkanin al'amuranmu. A cikin dukkanin al'amura, duk abin da aka ce kyautatawa ne, wallahi wacce ta kyautata ta sani, wacce kuma bata kyautata ba ta sani ita ma. Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce mene? Albirru husnul khulq. Yace kyautatawa ko da'a wa Allah shine kyakkyawan mu'amala. Sai ya ce wal ithmu ma haka fi nafsika wa karihta an yattali alaihi nas. Amma abin da yake shi kuma laifi ne, sabo ne, kishiyar kyautatawa, to shine abin da ke kanki ko kai kanka zaka je yana maka kaikai a ranka, yana maka kaikai a zuciyarka, zuciyarka bata nutsu da shi ba. Kuma wa karihta an yattali alaihi nas, a lokacin da kake aikatawa kai baka so mutane su ganka lokacin da kake yi. Babu yadda za a yi in dai ba mutum rashin kunyarsa ya kai rashin kunya, ya kai har matakin irin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza lam tastahi Fasna ma shi'ita. In ba ya kai makura wanda har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in kai baka da kunya to ka aikata duk abin da ka ga dama. In ke baki da kunya ki je ki aikata duk abin da kike ga dama. In dai ba mutum ya kai wannan matakin ba ne ƴan uwa, to ba wanda zai ji a ransa a lokacin da yake cin mutuncin mahaifiyarsa jama'a su gan shi lokacin da yake yi, don ya san ba abin kirki yake yi ba. Ba wanda zai so lokacin da yake rashin kunya wa ubansa a ce duniya ta gan shi lokacin da yake wannan. Ba wanda zai so wannan. Ba wanda zai so lokacin da yake rashin kunya wa wansa ko wayarsa ko wacce take yi wayarta ko wanta a ce duniya ta ganta lokacin da take yi. Babu wanda zai so wannan abin. Saboda me? Saboda ba abin kirki ba ne, ba abin alkhairi ba ne. To amma kishiyar haka kuma, kowa idan yana aikatawa, ko da don Allah yake yi don neman lada, amma ba zai ji damuwa a ransa ba don an gan shi ko an ji cewa yana yi. Don haka mu yi ƙoƙari mu zama masu kyautatawa. A gurguje ya ƴan uwa, gaɓoɓi daban-daban, akwai gaɓoɓi kamar guda 10 waɗanda idan mun kiyaye su za mu zamo daga cikin masu kyautatawa a alaƙa tsakaninmu da Ubangijinmu, kuma za mu zama masu kyautatawa a alaƙa da mu'amala tsakaninmu da sauran bayin Allah da muke rayuwa a kansu. Abu na farko, akwai al-ihsanu fi ada'il ibadat. Al-ihsanu fi ada'il ibadat, kyautatawa wajen sauke nauyin bautar da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora mana. Mu zama muna da ƙoƙari akan haka. Manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ba da labari a hadisin da muka sani, sanannen hadisin da ake ce masa hadithu Jibril, wanda Sayyidina Umar dan Khattab Allah ya kara yadda gare shi ya ruwaito, lokacin da mala'ika Jibril ya zo yake tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa ya tambaye shi menene musulunci, ya tambaye shi menene imani, a ƙarshe sai ya tambaye shi ya bashi labari menene al-ihsan, me kyautatawa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce masa an ta'budallaha ka annaka tara, shine ka bauta wa Allah kamar kana ganin sa, fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Domin in kai baka ganin Allah to lallai shi Allah madaukakin sarki yana ganin ka. Wannan shine kyautatawa a abin da ya shafi alaka tsakanin bawa da mahaliccinsa, abin da ya shafi bauta. To jama'a mu gane, kyautatawa wajen bautar Allah mataki biyu ne. Mataki na farko shine bawa ya bauta wa Allah kamar yana ganin Allah. Wannan shine kololuwa kenan. Lokacin da kika zo kika tsaya zaki fara wani abu na bautar Allah, ko kika zo kina azumi, ko duk wani abu dai da yake ɗaukar ma'anar ibada, idan kika zo kina yi a tsakaninki da Ubangiji, ki riƙa yin sa ta hanyar kyautatawa da ingantawa, tamkar kina ganin wanda kike masa bautan shine Ubangiji. Ba kowa yake samun irin wannan ba sai wanda Allah madaukakin sarki ya kai shi matakin hakan. To amma mataki na biyu wanda shi ma duka yana cikin kyautatawan shine mutum yazo yana idan ya zo yana yin bautar, ya riƙa yin bautar yana ji maransa cewa to in shi bayi kamar yana ganin Allah, to ya riƙa tuna cewa fa shi Allah yana ganin sa. Jama'a mun fahimta? Mutum ya riƙa jin cewar Allah fa na ganin sa. To duk wanda yake jin cewa Allah fa na ganin sa, to idan wajen yin ibada ne zai yi ƙoƙari ya kyautata ibadar, don ya san wanda yake yi domin sa na ganin sa. In wajen sako ne kuma, ko ya shedan ya zuga shi ya je ya aikata, daga baya sai ya tuna, sai ya dawo ya riƙa jin kunyan Allah, don ya san lokacin da yake Allah yana ganin sa. To wannan sai ya taimake shi wajen kyautata ibada, kuma ya taimake shi wajen nisantar saba wa Allah madaukakin sarki. Jama'a mun fahimta ko? Wannan shi yasa magabata da yawa za ku ji suna faɗa in an zo batun maganar sabo sai su riƙa cewa fa ayyi sama'un tuqilluni wa ayyi tuzilluni wa ayyi ardun tuqilluni idza ana asaitu Allah rabbal alamin. Za ku ji suna cewar wace sama ce za ta mini rumfa, kuma wace ƙasar ce za ta iya ɗauka na idan har na je na kutsa a cikin saba wa Allah madaukakin sarki. To irin waɗannan su ne waɗanda sun yarda cewar lallai za su yi ibada kamar suna ganin Allah, don in ba sa ganin sa to lallai shi Allah madaukakin sarki yana ganin su. Don haka abu na farko da zaki bayar da muhimmanci wajen kyautatawa ya ƴar uwa shine kyautata alaka tsakaninki da mahaliccinki wajen ibada da kuma wajen nisantan saba masa. Allah ya mana gudumawa. Mataki na biyu na kyautatawa shine al-ihsanu fi ta'amuli ma'al walidain. Al-ihsanu fi ta'amuli ma'al walidaini shine kyautatawa wajen alaka ko mu'amalantar iyaye. Malamai suna cewa aula wa haqqun nasi ihsanan ilaihim humul walidan.
Mutanen da suka fi cancanta, suka fi dacewa a kyautata musu a duniyar nan, babu kamar iyaye, uwa da uba.